To wata sabuwa ta sake kunnowa kai a jamhuriyar Nijar bayan da shugaban ƙawancen dakarun EU da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Sahel, Katja Dominic, ta shaƙi iskar 'yanci bayan sojojin Nijar sun hana ta ficewa daga ƙasar, a cewar kamfanin dillancin labarai na Jamus. Fatan za ku danna mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. Shugabar ƙungiyar dakarun Katja Dominic 'yar ƙasar Jamus da shugaban kwamitin tsare-tsaren dakarun Mats Baya ɗan ƙasar Denmark sun sauka a birnin Brussels a yammacin Lahadi 17 ga watan Maris. Mai magana da yawun EU ta shaidawa manema labarai cewa tuni dukkanin dakarun da ke aikin wanzar da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar suka fice daga yankin na yammacin Afirka. Kimanin sojojin ƙawancen dakarun EU 120 ne ke aiki a jamhuriyar Nijar wurin horas da sojojin ƙasar a wani yunƙuri na yaƙi da ta'addanci da 'yan bindiga har ma da masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi zuwa daƙile ayyukan masu safara da mutane. Rahotanni daga jihar Kaduna a arewacin Najeriya na cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane fiye da 80 a garin Kajuru a wani sabon hari da suka kai a garin a ranar Lahadi. Har wa yau 'yan bindiga sun fasa shaguna inda suka saci kayan abinci da sauran muhimman kayayyaki, kamar yadda wani ya shaidawa BBC. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya tabbatar da sace mutanen ga BBC, sai dai bai faɗi yawan adadin da kafafen watsa labarai ke ambatawa ba. Hassan ya ce nan ba da jimawa ba za a sanar da manema labarai da jama'a iya adadin da aka sace, kasancewar har yanzu ana tattara bayanai. Hassan ya ce rundunar ta jihar ta tura ƙarin jami'an tsaro don bin sawun mutanen da aka ƙara sacewa. Harin dai na zuwa ne ƙasa da kwana 2 bayan an sace wasu mata fiye da 15 tare da wani namiji ɗaya a ƙauyen Dogon Nama, duka a ƙaramar hukumar ta Kajuru. Rundunar sojan Habasha ta bayar da rahoton cewa sojojin ƙasar sun samu nasarar daƙile wani hari da mayaƙan Fano suka kai a Tis Abe kusa da babban birnin yankin Amhara, Bahir Dar, wanda ya yi sanadin mutuwar mayaka na sa kai sama da 150. A saƙon da rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta bayyana harin a matsayin wanda ya tilastawa mayaƙan ja da baya tare da yin watsi da gawarwakin da makamai. Kafin wannan mataki na rundunar, Fano ya tabbatar da iko da Tis Abe a ranar 16 ga watan Maris. Sai dai faɗan da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin sojoji da mayaƙan Fano a yankin Amhara ya yi sanadin mutuwar fararen hula, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka rawaito, lamarin da ke nuna rikici da aka daɗe ana fama da shi a yankin. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce tana cikin matsananciyar damuwa kan abin da ke faruwa a asibitin Alshifa da ke Gaza. A wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumunta, shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce al'amarin da ke faruwa a asibitin na kuma sanya rayukan jami'an lafiya, masu jinya da kuma fararen hula cikin haɗari. Ya ce ba a jima ba da komawa aiki a asibitin, inda ya ce wani farmaki na soji zai ƙara saka ayyukan lafiya, damar samun motar lafiya da kuma samar da magunguna cikin barazana. Gwamnatin Najeriya na neman sake nazarin dokokin duniya domin kare wayoyin ƙarƙashin teku, inda ta ce za ta tattauna da ƙasashe domin hanzarta yunkurin. Ministan sadarwa na ƙasar Bosun Tijani ne ya bayyana haka a shafinsa na X. Tun a ranar Alhamis ne abokanan hulɗar kamfanonin sadarwa da bankuna suka fuskanci matsalar sadarwar intanet saboda katsewar wayoyin ƙarƙashin tekun Atlanta da ke Cote d'Ivoire ta gabar tekun yammacin Afirka, lamarin da ya gurgunta harkokin cinikayya ta intanet da sadarwa ta intanet. Kamfanin wayoyin ƙarƙashin tekun na Main One ya ce zai ɗauki kusan mako 2 kafin gyara matsalar ta intanet a Najeriya da Ghana da Cote d'Ivoire da Senegal da wasu ƙasashen yammacin Afirka da na gabashin yankin kwanaki 4 da suka gabata. Kamfanin ya danganta matsalar ga ayyukan masunta da girgizar ƙasa da zaizayewar laka da kuma tangarɗar na'ura. Ministan a saƙon nasa ya ce matsalar da aka samu za ta taimaka wurin samar da hanyoyin inganta sadarwa a Najeriya. Ya kuma yaba da shugabancin kamfanonin na Main One da sauran kamfanonin sadarwa a ƙoƙarin nasu na takaita tasirin katsewar. Ya kuma baiwa mutanen da ke ci gaba da fuskantar matsala tabbacin cewa hukumar sadarwa NCC tana aiki da muhimman masu ruwa da tsaki domin warware wannan matsala.